Allah sarki. Yanzu yanzun nan muka gabatar da wannan aiki na tasarifi wanda muka fitar da dala 1000. Eh, mun fitar da dala 1000, dala 1000 kuɗin Amurka. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Muna farkon nan ba ƙarshen nan ba tsakiyar nan ba. Muna kowa da kowa fatan alkhairi, musamman mutanen mu na sauran ƙasashe, mabiyan mu wanda suke biyo wannan shafi na farin jini mai tara barka, wato ɗan gatan Malam TV. Yanzu yanzun nan bayan magariban nan, insha Allahu rabbi, muna 13 kenan ga watan Nuwamba. Insha Allah rabbi, yanzu dai ba ma daɗewa muka fitar da wannan asiri, na ce to bari in kawo shi a cikin wannan shafi na mai tarin albarka mai farin jini domin mu ƙara wa mutane al'umma ƙwarin gwiwa na masu buƙatan tasarifi. Saboda akwai wanda suna cewa sun je sun gwada, sun gwada, abin ba a dace ba. To insha Allah rabbi, kamar yadda Allah ta'ala ke, kamar da Allah subhanahu wa ta'ala ke cewa la taqnatu min rahmatillah, ke cewa ba a taɓa cire daga rahmata. Sannan kuma ya dawo cewa lakin na akasarin nasu la ya'lamun, ne ke cewa mafi yawancin mutane ba su da sani. Kar ka ji a ranka cewar akwai girman abin da Allah ba zai iya baka ba. Duk abin da ka ga baka samu ba, Allah ne bai baka ba. Abin kwa da kaga ka samu, to ba wai wayanka ba ne, ba dabarar ka bace. Kawai Allah shi ne ya ga dama ya baka. Eh, shi ne yarzuqu man yasha'u bighairi hisab, shi ke azurta wanda ya so ba tare da wani wahala ba. Nan take a cikin sauƙi. Saboda haka nake ƙara jan hankalin al'ummarmu na faɗin duniya. Idan kana buƙatan aiki, ka yi tambaya, ka yi magana, za a baka, za ka samu da izinin Allah nan take cikin sauƙi. Ko nawa kake buƙata, tun daga kan naira, dala, euro, pounds, riyal, lira, dirham, rufi, ringgit, pounds. Kowane irin kuɗi ake buƙata za a mallake shi nan take a cikin sauƙi. Saboda akwai al'umma da suna yi yanzu wannan wanda muka fitarwa da aikin nan ɗan ƙasar Ghana ne. Ya muka fitarwa da wannan dalar nan take a cikin sauƙi. To muna kowa da kowa fatan alkhairi, za a ɗaukar namba amma na magana ta WhatsApp domin ƙarin bayani nan take a cikin sauƙi. Masha Allah.